الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci a wannan gidan TV mai albarka Africa TV 3, inda muke gabatar da tafsiri a taƙaice na surorin da suke tsakanin wato suratul Mujadala har zuwa Nasi, inda mu a wannan darasi za mu tsaya ne a ƙarshen suratul Tahrim. A wancan shiri da ya gabata muna ta wato bayani gwargwadon hali akan abin da ya shafi ma'anonin suratul Hashir, inda muka tsaya daidai inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wato kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. To a yau za mu ɗora daga aya ta gaba, amma kafin mu fara fassara za mu saurari tilawa daga bakin makarancinmu na yau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To alhamdulillah, wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari game da sakamako na wato mu'amala da alaƙa da ta kasance tsakanin shaiɗan da ɗan adam, kafiri kenan. Aya da ta gabata ta nuna mana yadda shaiɗan ya yaudari kafiri, ya sanya shi ya kafircewa Allah, daga baya kuma shaiɗan ya zo ya barranta daga gare shi. Wannan misali ne idan ba ku manta ba, wanda muka ce Allah Maɗaukakin sarki ya buga shi don ya nuna mana wato irin alaƙa da take tsakanin munafukai da Yahudawa, kamar alaƙar shaiɗan ce da kafiri. Munafukai sun yi alƙawarin taimakawa Yahudawa a dirrintsi, to amma kuma suka saba, suka gudu ba su fito ba, aka kore su daga Madina. To haka shi ma shaiɗan ya yi wa kafiri. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fakana aqibatahuma annahuma fin nari khalidaini fiha. To abin da ya kasance ƙarshen al'amarin shaiɗan da kafiri, Hakanan wato munafukai ɗin da Yahuda ɓangarorinsu ga baki ɗaya sai ya kasance sakamakonsu shine wuta wanda za su dawwama a ciki, da shaiɗan da kafiri duk za su dawwama. Allah Maɗaukakin sarki ba zai zo ya bambance cewa ai kafiri bai kafirci ba, shaiɗan ne ya tirsasa mushi, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayoyi bayyanannu, ya aiko manzannin shi domin su zo su yi bayani na hanya ta gaskiya, kuma sun yi waɗannan bayanai. Sai ya kasance duk wanda ya ƙi bin hanya ta gaskiya shine ya wato ɓace da kanshi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wato faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila, duk wanda ya ga dama ya ɗauki hanya mai kyau zuwa ga ubangijin shi. Allah yana cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya shiryar da mutum hanya, imma dai ya gode wa Allah ya bi hanyar nan ta ƙwarai, ko kuma ya kafirce ya bauɗe bisa zaɓin kanshi ne. Allah ya ce wa hadainahu najdain, Allah ya shiryar da mutum zuwa ga hanyoyi guda biyu, hanyar alkhairi da hanyar sharri. Kenan ɗan adam yana da zaɓi. Idan ya ga ya samu mummunan sakamako ko ƙarshen aƙiba, to ba shi da hujja da zai zo ya ce wato ba shi ne wannan aikin ba, wani ne ya rinjaye shi ko shaiɗan ne ya rinjaye shi. An gane ko? So wannan shine a taƙaice ƙarshen aƙibar wato duk wanda ya ɗa'a ga shaiɗan, da ƙarshe duk za su haɗu a cikin wuta, ba wanda zai amfana wa wani komai. Allah ya tsare mu. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa zalika jaza'u zalimin. Kuma irin wannan sakamako wanda daga ƙarshe za a shiga wuta ga baki ɗaya a matsayin sakayya ga wanda suka wato taimaki juna gurin ɓarna. Wannan shine sakamakon da Allah yake yi wa azzalumai a koda yaushe. Duk wanda ya bi irin wannan turba, to shi ma inda al'amarin shi zai ƙare kenan. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ya ku waɗanda suka yi imani, mumine kenan Allah Maɗaukakin sarki yake kira zuwa gare su, waɗanda suka yi imani kuma suka bi shari'ar Allah, sannan suka yi ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah nan shine aikata abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake so da kuma nisantar abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki baya so ya yi hani a kansu. Kamar yadda malamai suke bayani akan tsoron Allah, kaman kai ne ka shigo wato guri da akwai ƙayoyi waɗanda suna soke mutum, guri mara kyau. Yayin da ka zo wannan gurin, ai ba za ka yi tafiya yadda ka ga dama ba, ka dinga sa ƙafarka inda ka ga dama. Dole za ka dinga kulawa, kana lura da daidai ina ne za ka sanya ƙafarka. Saboda menene? Saboda tsoron kada ka ji wa kanka ciwo, wato ƙaya ta soke ka har jini ya fita, ka yi wa kanka rauni. To kwatankwacin yadda za ka yi tafiya guri wanda yake da ƙayoyi haka da sauransu, guri mai hatsari ko kwalabe ko guri mai santsi, mutum za ga yana ƙoƙarin duba inda zai sanya ƙafar shi. To haka ake so mutum ya ji tsoron Allah. Wato ayyuka ba kowanne ba ne za ka aikata sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni kuma yake so. Sannan aiki komi daɗi da yake da shi, kuma komi ban sha'awa da yake da shi, komi yadda zuciyarka take karkata gare shi, to za ka ji cewa ba za ka aikata wannan aikin ba, za ka saɓa wa zuciyarka saboda jin tsoron Allah. Wannan taƙaice shine ake nufi da attaqwa, tsoron Allah kenan. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kuma rai ta dinga duba tana tunani akan abin da ta aikata saboda gobe. Allah Maɗaukakin sarki yana nufin gobe kiyama, sai ya ambace ta da sunan gobe saboda gobe a namu tsarin wato abu ne wanda yake saurin zuwa. To a gurin Allah Maɗaukakin sarki tashin kiyama ma abu ne wanda yake a kusa, shi yasa ya siffanta shi da kamar gobe. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Shi al'amarin tashin kiyama gurin Allah Maɗaukakin sarki kamar kyaftawa ido ne ko ma abin da ya fi haka kusanci. Yake cewa innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Su mutane ko kafirai suna ganin kamar tashin kiyama Abu ne wanda yake yana nesa, ba yanzu ba ne. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa mu kuma muna ganin shi a kusa ne. To haka al'amarin yake. Allah yake nunar mana da cewa tashin kiyaman nan abu ne da zai zo a lokaci mafi kusa. Sakamakon haka, Turai ta tsaya ta yi tunani, ta duba ta ga ayyukanta, menene aikin da ta yi don Allah wanda take fatan ta samu sakamakon shi, ta samu tsira a ranar gobe kiyama, ta samu shiga aljanna. Wannan aya tana kira zuwa ga mu dinga kanmu hisabi kafin asalin babban hisabi ya zo. Mu dinga tsayawa muna tunani, muna karatun tanutsu akan ayyukan da muke. Inda muka ga mun kyautata, to mu ƙara mu gode wa Allah, mu san cewa da taufiƙin Allah da dacen shi ne muka dace. Inda kuma muka yi rauni, to mu gyara, ita neman gafaran Allah. Shi yasa Umar dan Khattab, Allah ya ƙara mushi yadda, yake cewa wato hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a'malakum qabla an tuzanu. Yake cewa ku dinga wa kanku hisabi kafin a zo a yi muku hisabi, sannan ku dinga duba ayyukan da kuka aikata, kuna ƙoƙarin auna su da kanku kafin a zuwa auna muku. Idan mutum yana haka, zai dinga rage dogon buri, kuma zai dinga samun zuhudu da wara'u, abin da ya shafi tsantseni da gudun duniya da kuma shiri domin ranar gobe kiyama. Amma duk lokacin da mutum kawai ya ci gaba da rayuwar shi da harkar shi yadda yake so, bai kula da ayyukan da yake aikatawa, ya shiga cikin ruɗu na shaiɗan, to ya bi hanya ta ɓacewa kenan, saboda zai ta ayyuka ma munana ba tare da ya sani ba, ba tare da ya ankara ba, saboda yadda ya zurfi a cikinsu. Amma in mutum yana wa kanshi hisabi, to ko da ma yana ayyukan ƙwarai ne, lallai zai ga cewa akwai fa ayyuka da yawa da yake yin su ba daidai ba ko yake saba wa Allah. Sai ya yi tunanin cewa waɗannan ayyukan wato su karan kansu ma suna iya kawo mishi fushin Allah ko su halakar da shi. Kamar yadda wannan shine ɗabi'ar mumini, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, shi mumini na ƙwarai wato yana ɗaukan wato miyagun ayyukan shi ko ƙanƙantan su kamar wani irin ƙaton dutse ne mai hatsarin gaske wanda zai halakar da shi lokaci ɗaya, sannan kuma kyawawan ayyukan shi yana ɗaukan su ba komai ba ne. To mutum yana tunani, yana kan shi hisabi, lallai zai dinga gano raunin da yake da shi, kuma zai dinga gano inda yake buƙatan ya ƙara dagewa. Allah ya sa mu dace. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Saboda muhimmancin jin tsoron Allah, bayan da aka fara buɗe ayar da shi aka ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, sai kuma aka ƙara cewa wattaqullah, mu ƙara dai jin tsoron Allah nan. Kun ga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Duk abin da ake maimaita shi yana nuna muhimmancin shi ne. Shi ya sa ma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala qad wasaina allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda suke gabaninku da ku cewa ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah abu ne da an yi ta umarnin shi ga waɗanda suka gabace mu. Haka duk inda za mu ga aya da an yi bayani an yi bayani, za a ce wattaqullah, za a ce wattaqullah. Ayoyi na da yawa, hatta surorin da muka biyo ta kansu irin su suratul mujadala, za a ce mana wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun, hashiri wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Haka dai abin yake, umarni da tsoron Allah, saboda duk wanda ya samu tabbatuwan tsoron Allah, gaskiya ya gama tsira duniya da lahira. Tsoron Allah shine wato ƙarshen al'amari da zai ba mutum nasara a rayuwar shi. Shi ya sa ma Allah Maɗaukakin sarki ya dinga tanajin abubuwa muhimmai maɗaukaka ga wanda ya ji tsoron shi. Yake cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, zai sanya mushi mafita a cikin kunci. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati wa yudhim lahu ajra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai wato kankare mushi miyagun ayyuka da ya aikata, ya ɗaukaka ladan shi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sauƙaƙe mushi al'amuran shi. Wannan kaɗan kenan daga cikin fa'idoji da mutum yake samu idan ya siffanta da tsoron Allah. Wattaqullah, sai yake cewa inna Allaha khabirun bima ta'malun. Lalle Allah Maɗaukakin sarki mai ba da labari ne akan abubuwan da kuka aikata. Wannan wa'azi ne daga Allah Maɗaukakin sarki akan duk abin da muka aikata fa kada mu shagala, kada mu manta cewa za mu zo mu same shi gurin Allah Maɗaukakin sarki.
Abin da zai sa ba za ka gani ba, ko kuma idan ka gani ba zai yi maka mummunan tasiri ba, to shine mutum ya bi wato rayuwar shi da istighfari da tuba gurin Allah Maɗaukakin sarki. Idan mutum ya aikata laifi ya istighfari ya yi tuba na haƙiƙa, to Allah Maɗaukakin sarki zai yafe mushi wannan laifin, ya kasance ma bai gan shi ba, an sitirce mushi, ko kuma Allah ya nuna mushi, Allah kuma ya ce ya yafe mushi. Kamar yadda ya tabbata hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai kawo bawan shi kusa da shi ya ce mushi, ya kai wane dan wane, wannan aikin da kake gani a cikin littafinka ka tabbata ka aikata shi. Mutum ya ce ya tabbata ya aikata shi. Mutum yana firgice yana jin tsoro, amma da ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki zai ce, na suturce ka a duniya, sannan kuma a yau na yafe maka, na gafarta maka. Saboda haka gafara Allah tana da yawa da rahama shi. Idan mutum ya yi laifi to ya dinga yawaita tuba, yana yawaita neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Sai yake cewa wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Allah yake cewa muminai, kada ku kasance kaman waɗanda suka manta da Allah. Mantawa da Allah a nan shine suka kau da kai daga barin littafin Allah, suka kau da kai daga barin shari'a da Allah ya saukar ta hanyar manzannin shi, suka ƙi yin biyayya gare su, suka saɓa wa hanyar su, suka bi son zuciyarsu, suka yi ayyukan da suka ga dama. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya mantar da su kawukansu, sai ya kasance ba su tsinana wa kansu wani aikin da zai amfane su a gurin Allah Maɗaukakin sarki ba. Saboda a duk lokacin da ka ƙi yin abin da ake so, to a lokacin kuma za ka yi abin da ba a so, sai ya kasance mutum ya ƙara nisa daga Allah. To abin da wa'yancan mutane suka aikata kenan da ya gadar musu da wulaƙanta da asara. Sai Allah yake mana wa'azi, yake umartan mu cewa kada mu zama kaman irin wa'yannan. Dan idan mutum ya ɗoge ya ci gaba da saɓawa Allah, yana yi yana yi, to za a kai matakin da abin zai zama kawai wato abin daɗi gare shi, abin sha'awa, abin burgewa, bai ganin cewa wannan laifi ne, sai ya dawwama akan shi. Allah ya kiyaye. Kamar yadda wato hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nunawa, duk lokacin da mutum ya aikata aiki mummuna sai a yi wani irin ɗigo baki a zuciyar shi. Idan ya tuba ya koma ga Allah, sai a tsabtace wannan zuciya tashi, a yaye wannan baki ɗin. Amma in ko bai tuba ba ko ya sake komawa, to haka za a ta ɗiga baki, ana ta ɗigawa har ya kasance ma ga baki ɗaya ya rufe zuciyan. To irin wa'annan suke mantawa ma da Allah, su manta da ayyuka da suke aikatawa, su ta yin barna da fasikanci da fajirci, sai su yi asara. Fa ansahum anfusahum, sai yake cewa ula'ika humul fasiqun. Irin waɗannan to su ne waɗanda suka fita daga ɗa'a ga Allah. Sun yi fusuki, sun fita daga abin da Allah ya tsara na tsari. Ga hanyar da Allah yake so a bi mai ƙaƙƙiya mai kyau, to su sun bar wannan hanyar, sun bauɗe, su ne fasikai. Allah ya tabbatar da cewa irin waɗannan mutane fasikai ne. Kenan ana hana, ana wato kashedinmu kuma ana mana hani kar mu zama daga cikin fasikai kenan. Ula'ika humul fasiqun. Sai yake cewa la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Yadda al'amari yake shine wato 'yan aljanna da 'yan wuta ba su taɓa zama ɗaya, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Da ɗan aljanna da ɗan wuta ko kaɗan bambancin su kamar yadda ka san bambancin gabas da yamma ne, da kuma wato wuta da ruwa, ba za su taɓa zama ɗaya ba, saboda ayyukansu ba su zama ɗaya ba. Waɗannan sun yi biyayya ga Allah, waɗancan kuma sun kafirce musu, ba su zama ɗaya ba. Yake cewa afa naj'alul muslimina kal mujrimin, shin za mu sanya musulmai su zama kamar mujirmai masu saɓan Allah ne? Ba zai yiwu haka ba. Sai yake cewa ashabul jannati humul faizun. Yan aljanna to su ne masu babban rabo, waɗanda suka dace suka samu duk wani abu da ake buƙata na buri duniya da lahira, burinsu ya cika, duk wata buƙata da suke da ita suka samu, sun samu farin ciki. Yan aljanna kenan, su ne masu babban rabo, ula'ika humul faizun. Sai yake cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Allah yake ba mu misali akan girman alqur'ani. Yake cewa da a ce za mun saukar da wannan alqur'ani akan dutse, a ce dutse ne aka saukarwa da alqur'ani ba mutum ba, domin dutse ya aiki da shi.
Allah yake cewa da ka ga wannan dutsen yana mai ƙasƙantar da kai da ƙanƙan da kai ga Allah Maɗaukakin sarki, har tsatsagewa da farfashewa ma wannan dutsen zai dinga yi saboda girman Alƙur'ani da kuma muhimmancin shi da girman abubuwan da suke ciki na umarni da hani. La ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Mu duba mu ga dutse yadda yake da ƙarfi, amma Allah yake ce mana zai dinga tsatsagewa yana ƙasƙantar da kai. To ina ga ɗan adam wanda yake mai rauni, tsoka da jini, nama da ƙashi, a ce an saukar da Alƙur'ani a kan shi, shi bai tsatsage ba. Kada ya tsatsage ba, haka ake buƙata ba, amma ya samu ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah, ya ji tsoron Allah, ya bi umarnin shi. Tunda dai ga dutse duk da wannan ƙarfi da yake da shi da nauyi, haka zai tsatsage saboda girman abin da yake ciki kuma da aiki da zai yi da shi. To ɗan adam ya kamata a ce ya san girman Alƙur'ani kuma ya yi aiki da shi. Alƙur'ani ya sanya mishi khushu'i, ya ji cewa yana jin tsoron Allah, yana yin kuka don tsoron Allah na zuci da na ido da sauransu. La ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Sai yake cewa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Waɗannan misalai ne da muke buga su ga mutane domin su yi tunani. Allah yana ba da misalai daban-daban a cikin Alƙur'ani, misalai iri-iri. Saboda me? Saboda mu dinga kwatanta girman abun da ake ba mu misali da shi. Saboda ta hanyar misali ɗan adam yana fahimtar abubuwa da dama. Shi yasa a cikin Alƙur'ani misalai suna da yawa. Wanda yake bibiyan Alƙur'ani, yake bibiyan tafsiran Alƙur'ani, za mu ga ana buga misali akan abin da ya shafi tauhidi da shirka, akan abin da ya shafi kalmar la ilaha illallah da kuma kalmar da ba ita ba, akan abin da ya shafi wato biyayya ga Allah da saba mushi. Duk misalai suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani. Wala qad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal, da dai sauran ayoyi irin haka. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Babban manufa na waɗannan misalai ba wai kawai a ji ba, a ji daɗi, ya zama kamar tatsuniya kenan ko wani shafa labari. A'a, Allah yana kawowa ne saboda a yi tunani, tunanin da zai kai ga miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma ɗa'a gare shi da kuma nisantar abubuwan da ya hana, domin kuma fahimtar girman Allah. La'allahum yatafakkarun. Sai yake cewa huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim. Waɗannan ayoyi ayoyi ne masu girma daga cikin sunayen Allah da sifofin Allah maɗaukaka masu daraja. Allah yake cewa to wannan fa da yake muku waɗannan bayanai, wanda ya saukar da wannan littafin ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shine Allah abin bauta kenan, wanda bauta ba ta cancanta ga kowa ba sai gare shi, kuma bauta da za a yi ta bisa tsantseni da kuma tawalu'u da ikhlasi. Shine Allah wanda kowa yake koma gare shi, yake nutsuwa gare shi. Huwa Allah alladhi la ilaha illahu, wanda babu wani abin bauta bisa cancanta da ya kai wanda bai kai gare shi ba. La ilaha illahu, wanda babu wani abin bauta bisa cancanta kamar shi face shi, shi kadai ne da wannan sifa. Alimul ghaibi wa shahada shine masanin abin da yake bayyananne ko kuma abin da yake fakakke wanda ya buya da kuma wanda ya bayyana. Allah Maɗaukakin sarki duka wato zahiri ne a gurin shi, babu abin da yake ɓuya gare shi, da abin da ya ɓuya na gaibi da kuma abin da yake bayyane. Huwa rahmanur rahim. Allah Maɗaukakin sarki shine mai rahama mai jin kai. Wannan sifa ce da take tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki sifa gamammiya kuma cikakkiya. Wato rahamar shi ta game dukkan bayin shi kowanne, da kafiransu da muminansu, amma kuma yana da rahama keɓantacciya ga waɗanda su ne bayan shi na ƙwarai za su samu a ranar gobe kiyama. A nan ne ake cewa arrahim ɗin nan ta fi fitowa fili ga rahama da tausayi da bayan Allah na ƙwarai masu tsoron Allah za su samu a ranar gobe kiyama. Amma rahamar Allah da tausayin shi ta game kowa. Kenan abin da ya kamata mutum ya shine ya gode wa ni'imar Allah da ya lulluɓe shi da ni'ima, ya soka mushi da ni'ima duk inda yake da kuma rahama shi. Yace huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus. Allah nan dai shine wanda babu abin bautawa bisa cancanta sai shi, shine kuma mai mulki, cikakken mulki, kuma al-quddus tsarkakakke wanda yake ya barranta daga dukkan wata tawaya ko wani abu na wargi da za a iya nufashi da shi, al-quddus. Assalam, sannan kuma shine wanda ya kuɓuta da dukkan wani aibi da naƙasu. Allah Maɗaukakin sarki babu naƙasu ko tawaya tare da shi, kubutacce ne, barrantacce ne shi. Wannan yana daga cikin sunaye na Allah maɗaukaka Wanda kuma suna ɗauke da sifa maɗaukaka a lokaci ɗaya. Yake cewa almu'minul muhaimin, Allah Maɗaukakin sarki almu'min shine wanda yake amintar da bayan shi da ni'imar shi ko kuma da amintarwa ta shi, yake amintar da bayan shi da wata irin amintarwa daga gare shi, kuma yake gasgata annabawan shi da manzannin shi da mu'ujizozi da kuma karamomi da kuma hujjoji bayyanannu. Sannan kuma shine almuhaimin, wanda yake mai tsinkaya akan komai, mai kula da komai, yana nan yana duba yana kallon abubuwan da mutane ke aikatawa, zai sakanta musu a kansu. Sannan shine al'aziz, wato mabuwaye mafi rinjaye wanda ba a rinjaye shi. Sannan kuma shine aljabbar, mai tirsasawa yadda ya ga dama haka za a yi, babu wanda ya isa ya kaucewa tsarin Allah Maɗaukakin sarki. Almutakabbir, mai girma, wanda yake shine yake shar'anta abin da ya ga dama ba tare da wani ya yi mai fito na fito ba, saboda cikan girman shi shine yake abubuwan da ya ga dama saboda ɗaukaka shi. Subhanallahi amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah game da abin da suke haɗawa gare shi na shirka. Duk wanda ya san waɗannan sunaye na Allah da siffofi da Allah ya siffanta da shi, ya san cewa duk kafiri ya riga ya yi asara, saboda yana ba Allah akasin waɗannan siffofin, baya ba shi girman shi da ya kamata gare shi. Sannan yake cewa huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir, Allah Maɗaukakin sarki shine mahalicci wanda ya ƙirƙiri halitta sannan kuma ya suranta ta, ya sanya ta a irin yanayi da shape da yake so. Lahul asma'ul husna, Allah Maɗaukakin sarki sunaye kyawawa sun tabbata gare shi. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard, abin da ke cikin sama da ƙasa yana tasbihi gare shi, yana tsarkake shi. Wa huwal azizul Hakim, Allah shine wato mabuwayi kuma mai hikima. Akwai fa'idoji daga cikin waɗannan ayoyi, kaɗan daga ciki, wato daga cikin alamomi na dace da Allah Maɗaukakin sarki yake wa bawan shi shine zai sanya ya dinga yi wa kanshi hisabi saboda tunanin ranar gobe kiyama. Sannan wato abin da ya shafi wato Alƙur'ani mai girma, wato inda dutse aka saukar da shi ga Alƙur'ani, wato dutsen nan zai dinga tsatsagewa saboda tsoron Allah. To ɗan adam me yasa ba zai kula da Alƙur'ani ya aiki da shi ba yadda ya kamata, tunda an saukar da Alƙur'ani gare shi don ya aiki da shi? Sannan kuma wato waɗannan ayoyi ko siffofi da suka zo da sunaye na Allah daga ƙarshen sura suna nuna muhimmancin waɗannan sunaye, saboda mu dinga roƙon Allah da su, kuma muna tawassuli ga Allah gare su, sannan muna tabbatar da abin da suke ɗauke da shi na siffofi ba tare da tawili ko kamantawa da siffofi na bayan Allah ba. Mu gane cewa shi Allah laisa kamithlihi shay. Siffofin nan ko da mun ji akwai fassara da za a yi mu ji mutane suna da wata sifa irin haka, to mu sani cewa ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka daga barin siffofi na naƙasa irin na mutane. Shi duk siffofin shi maɗaukaka ne wanda sun keɓance shi shi kaɗai. Allah ya sa mu dace. Kuma a nan za mu tsaya, sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu lokaci na gaba za mu ɗora. Kafin wannan lokacin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من.